Assalamu alaikum. A kashin farko na tarihin rayuwar Janar Murtala Muhammad, mun ji yadda jarumtansa a lokacin yaƙin basasa da kuma ɗaukakarsa har zuwa matsayin shugaban ƙasa ya sa ya tashi daga ɗan ma'aikacin gida zuwa ɗan gida. Kuma mun ji yadda rashin ɗaukan shawararsa da Yakubu Gowon ya yi ya haifar da yaƙin basasa, wanda ya haifar da rashin jituwa a tsakanin manyan ƙabilun ƙasar nan. A ci gaba na tarihin wannan soja mai tsananin kishin ƙasa, za ku ji yadda yaƙin basasa ya haifar da gaba tsakanin Inyamurai da Kininsu, sannan a ɗayan hannun ya haifar da soyayya tsakanin Janar Murtala da mutanen Niger Delta sakamakon haƙoƙinsu da ya mayar musu. Malam Aminu Kano ya yi gaskiya, Najeriya ta mutane uku ne: wawa, mahaukaci da munafiki. Tarihi ba zai mance munafunce-munafuncen Yarbawa ba da suke yi tun kafin a fara yaƙin basasa har lokacin da ake cikin wannan yaƙi na basasa. Shi ya sa rashin jituwan Yarbawa da Inyamurai ya fi tsanani tsakanin rashin jituwansu da Hausawa. Waɗannan munafunce-munafunce na Yarbawa su suka ja wannan yaƙi har ya kai kusan shekara 3. Bayan haƙurin Janar Murtala ya ƙare sakamakon waɗannan munafunce-munafunce da taɗiye-taɗiye da cin dunduniya da ake yi masa, ya yanke shawarar ya koma Ingila tare da ajiye aikinsa. To, amma me yasa hakan bai yiwu ba? Sai ku saurari wannan tarihi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi domin amsar ku tana ciki.
Idan ana biye da abubuwan da muka tattauna a baya game da General Murtala Muhammad, mun tattauna abubuwa mabambanta waɗanda suke ba da cikakken hoton da a baya duniya bata san, bata taɓa ganin su ba. Muhimman ɓangarori da tattaunawa da ta gabata suka taɓa, waɗanda a iya cewa sababbin lamura ne ga miliyoyin kunnuwa, su ne kusan za a iya cewa abubuwa manya-manya guda uku. Akwai abubuwa da yawa, amma a manya-manyan dai abubuwa guda uku ne waɗanda su ne za a ce baƙi a cikin tarihin General Murtala, suka zamto baƙin lamura da miliyoyin kunnuwa ba su taɓa ji ba. Na farko a cikin tarihinsa, cewa shi ba Bafulatani ba ne, saɓanin abin da duniya har a cikin littattafa ta rubuta bisa kuskure sakamakon rashin samun ingantaccen tarihinsa daga bigiran da ya kamata ko ya wajaba a ce an samu tarihi. Gami da rashin sanin abin da muka ambata a satin da ya gabata na siyasa da ke cikin gidan soja, ita ce ta yi faɗi har ta shiga cikin tarihin rayuwar tasa, ta tada shi daga haƙiƙanin ƙabilarsa, ta mai ta sa masa wata riga ta wata ƙabilar da ba tasa ba. To wannan shine abin da ya fito fili wanda miliyoyin kunnuwa bai san haka ba, bayan dubban littattafa a cikin miliyoyin shafuka an rubuta wannan, kuma kamar duniya ma ta tafi akan wannan shine a ingantaccen tarihin General Murtala dangane da ƙabilarsa. To ƙabilarsa ba Bafulatani ba ne shi, ba ma ɗan arewacin ƙasar nan ba ne shi asali, sai dai shi dole za a ce ɗan arewa ne idan aka duba dokokin ƙasar ko kuma dokoki mafi yawa ma na duniya. Gurbi ko bigiren da aka haifi mutum nan ne mahaifarsa, kuma nan ne ƙasarsa, nan ne kuma zai iya yin komai da sunan wato wannan bigire. To shi sa ma a cikin sunansa mu a Kano mukan kira shi Janar Murtala Kurawa. A duniya ana ce masa General Murtala Ramat Muhammad, amma mu 'yan uwansa na Kano abinda muke kiransa shine Murtala Kurawa, saboda da wannan sunan ya taso. Kuma a wannan lokaci in aka duba kamar jamhuriya ta farko ma, ai wannan abin ya taso, za ka ga kowane mutum Galibi ba a san shi da sunan mahaifinsa ba. Galibi in ka duba za ga an ce Aminu sai a ce Kano, Isa sai a ce Isa, sai a ce Kaita. Ga sunan dai duka za ka ga irin su menene Alifati, wane ne, ga sunan dai duka magabatanmu nan, kamar Abubakar za a ce Tafawa Balewa, sunan garinsu ne. To a wannan lokaci galibi duka kamar zai wahala ka ji mutum sunansa da sunan mahaifinsa, sai dai sunansa da sunan mahaifinsa ko sunan garinsu. To shi yasa Murtala sai mukan ce masa Kurawa. To a nan aka haife shi. Don wannan dai sabon lamari a cikin tarihin shine shi ba Fulatani ba ne, ba Bagene ba ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu da ya bayyana a fili, wanda kuma shine gaskiya, babu kura a cikinsa, babu wani inda za ka faɗa duniya ta ja, ba wanda ya isa ya goge wannan tunda haka yake, shine a cikin faɗin Kano kafataninta ko faɗin arewacin Najeriya kafataninta, General Murtala bai da dangi na jini, bai da dangi na jini, ballantana ya zamto shi dangi ne na magajin gari Alhaji Inuwa Wada, ko dan uwa ne shi ga Malam Aminu Kano, za ta dan uwa za a iya cewa na jini da su, wato iyali na Suleiman Wali, na Walin Kano na farko, wanda su ne 'ya'yansa su Bashir Wali, su Alfa Wali, ga sunan, waɗanda dukkaninsu ƙabilun Gana, wato Fulanin Ganawa ne. To Murtala bai da kowace irin alaƙa da kowace ƙabila ma ta arewa. Mahaifinsa a cikin zuriyarsu baki ɗaya, Malam Muhammadu Auci, shi kaɗai ne wanda ya taso ya zauna ya zaman Kano. Allah ya ƙaddara ya yi rayuwarsa ƙarƙashin magajin gari. Saboda haka wannan ita ce kawai alaƙar Murtala wato da mutanen Kano. Allah kuma ya ƙaddara a Kano za a haife shi. Allah kuma ya ƙaddara don hatta mahaifiyarsa ma ba 'yar Kanan bace, ba ma 'yar arewa bace ita ma, ita Rahmatu ne. To wannan su ne abubuwa guda biyu da suka bayyana. Abubuwa guda uku da duniya ba ta sani ba, manya-manya cikin abubuwan da sati na gaba na baya ya tattauna, shine duniya ba ta san General Murtala da an saurare shi, an saurari shawarwarinsa, da yaƙin Biafra ma ba za a yi shi ba gaba ɗaya. Saboda lokacin da ake abin da ya kawo yaƙin, ya ba da dama yaƙin ya yiwu, General Murtala ya gani ya ce kar a yi haka. To kuda wani ba a yi haka ba, misali a ce mutum ne aka gaya masa cewa duk wanda ya sha kananzir, to in bai kwana a lahira ba, to zai kwanaki a gadon asibiti. Sai ya ɗauki kananzirin ya sha. Kaga a fili yake, da bai sha kananzir ba, ba zai kwan a lahira ba, ko kuma ba zai kwanaki a kan gadon asibiti ba, in yana da sauran kwana kenan. To haka ne da gane da abin da General Murtala ya hanga. Supreme Military Council ƙarƙashin wanda yake shugabancin ƙasar suka zo da shawara. General Murtala ya nuna yin wannan na tabbatar da rushewar ƙasar nan, saboda ka janye wannan. To da an janye, to da shi kenan. Menene wannan abu? Shine mai da sojojin Igbo waɗanda suka tada bore a arewa, suka kashe mana premier a kudancin ƙasar ko a yammacin ƙasar masu suka shugabanci kashe mana premier, I mean prime minister. Garuruwan arewa suka ɗauka da magana a ware. To sai kawai aka ga cewa bari a tara su a wuri ɗaya a mai da su garinsu tunda sun zama fitina. To Janar Murtala ya nuna yin wannan ai self suicide ne da Bature yake faɗa, ai wannan zai kawo ƙarshen ƙasa. So da kara a ga yadda a aiwatar da wannan. To da an saurari wannan ɗin, to da ba za a yi yaƙin Biafra ba gaba ɗaya.
Saboda komawar sojojin Biafra, amin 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 Ibo, garinsu baki ɗaya suka haɗa wuri ɗaya, shine matakin farko da ya haifar da tunanin ɗaukan fansa ko kuma dai ba kawai mu fita mu yi ƙasanmu. Murtala ya hana wannan. To wannan sabon lamari ne tare da sanda aka yi wannan kuskuren ake ƙi saurarensa, Supreme Military Council ta Najeriya, wato ko amin amin wato kwamitin koli ko majalisar koli ta sojojin Najeriya ta zartar da wannan ɗin, ba ta saurari General Murtala ba. To abin kuma da yake faɗa sai ya fara tasowa, hargitsin cewa a ware ƙasar a ba su ƙasarsu sai ya fara tasowa. To anan ma bai ƙasa a gwiwa ba, bai kula da waccan maganarsa ta farko da aka watsar ba, ya sake zuwa da wata shawarar cewa to mu gaggauta, tunda a yanzu ne suke haɗuwa, ba su da wadatattun makamai, tunda daman makaman nan na ƙasar nan ne, na Najeriya ne. Ɗan abin da suka tafi da shi ƙalla bai zama to cewa wani kashi ɗaya ne kila daga 10 ba. A hargitse suke, ba su da wadatar kuɗi, ba su da komai a ƙas, kuma sojojin da suka koma ba su isa a yaƙi da su su fuskanci sojojin Najeriya ba, saboda dole ne sai sun yi wa wasu daga cikin mutanensu training na sojan dole, sannan ne za su iya cika wannan gurbin da za su iya fuskantar mu. To suna wannan shirin, mai sauri mu faɗa musu da tsayayyun sojojinmu, shugaban da zai tada fitinan nan da an yi wannan shi kenan. Nan ma ba saurare shi. To waɗannan su ne dai manya-manyan lamura waɗanda na tabbata duniya ba ta saba jin su ba, don ba sa cikin littattafa, galibi ba a san su ba gaskiya. To amma na faɗa littafin da suke a cikakken tarihin abin da ya faru a yaƙin Biafra 100% da ƙari ma yana cikin Friend of the Generals, Remembrances of First Leaders na Mu'azu Alhaji. Farko ko kuma na biyun wanda ya zama general manager na New Nigeria, wanda ba daɗewa ina zato bai cika shekara na da rasuwa ba. Alhamdulillahi, banda shi littafin, wannan mai maganar kuma ya zama kusan 100% ina tare da Mu'azu Alhaji, ya zama wani ɓangare na rayuwata wanda nake karɓar ilimai da yawa daga wurinsa, har ta ilimi na tarihin gidansu, gidan Mujaddidi Usman kenan. Saboda na san wannan tarihi. Sannan game da shi General Murtala, ba Bagene ba ne, ba Fulatani ba ne. Mun yi alkawarin za mu faɗi siyasar da ta maida mahaifinsa Muhammadu Auci ya koma a Muhammadu Riskwa, aka sa masa wata riga ta Fulatanci. To shi ma ba wai kawai littafin ne mun jagoranci ba, albarkacin littafin sai kuma na zamto akwai wato wani amini na Magajin Gari da a shekaru dai Magajin Garin ya fi shi, amma gaba ɗaya suka yi rayuwa. Magajin Gari tun kafin ya zama minista, shi wannan yaro suna tare da shi har ya gama ministansa ya dawo suna tare da shi. Shi kuma wannan Yahaya har yanzu yana nan da ransa. Mutumin wannan unguwa da ake ce mata Soron Ɗinki, yana nan da ransa. Ni kuma sai Allah ya min arziki daga baya ya zama ya wato amini ga yayana, wanda shi ma Allah ya rasuwa. To albarkacin wannan shi ko babu wani abu sare da abawa da bai sani ba game da Magajin Gari da kuma duk abin da ya shafi gidansu. Ya san Muhammadu Auci mahaifin Murtala, ya san Murtala, ya san Tijjani, ya san Ramatu, ya san gidansu, ya yi rayuwa a gidansu, ya san komai. To sai kuma Allah ya mun arziki na yi rayuwa da shi, wanda har yanzu ɗin nan yana daga cikin dattijan da suke aminai na, wato suke ɗadani ko suke ɗadani dai kusan duk abin da nake nema na tarihi suna nan da rai. Wannan dalilin yasa hatta tarihin Kanan Allah ya mun arzikin ta zamto a tafin hannuna fiye da miliyoyin masu bincike. To wannan shine. To menene ya sa wa General Murtala, don mun yi wannan alkawari dole mu cikawa duniya.
Menene ya sa wa mahaifin General Murtala rigar Fulatanci bayan shi ɗan ƙabila Kukuruku ne? To abin da ya sa masa wannan riga shine kamar yadda shi Malam Yahaya ke bani labari, wanda shine kat, saboda shine ya rayu da Magajin Gari tsawon shekara 53, ya ce da ni suna tare ba dare ba rana. Kuma ya san komai game da gidan su Murtala. Ya san Muhammadu Auci Kukuruku ne, ma'aikaci ne kamar yadda suke ma'aikata a gidan Magajin Gari. To shi ne yake sanar da ni cewa abin da ya sa wannan riga, a ya ce da ni, ai kaga 'ya'yan Magajin Gari Inuwa Wada ga baki ɗayansu ai a London suka yi karatu, saboda 'ya'yan masu hannu da shuni ne, 'ya'yan masu da shi ne. Kamar yadda ka san ice mun 'ya'yan sun tafi tare da Shehu Malami, Sarkin Sudan na Wurno kenan, irin su Alhaji Alhaji, 'ya'yan Mujaddidi, jikokin Mujaddidi, duk a gidan Sarauniya ma, wa'annan Sarauniya ce ma ta rene su. To waɗannan ministoci duka na Sardauna da ministoci na Tafawa Balewa, galibi masu hannu da shuni, 'ya'yan 'ya'yan London ne da suka yi karatu. Da hatta ni ɗin nan ɗan aikin da aka tura da na yi a LNG, na yi aiki da babban ɗan shi Magajin Gari Mutari kenan, shi ne mana mataimakin general MD da mai mataimakin managing director na LNG, shi ne na farko mataimakin managing director, wanda lokacin da aka tura na ɗan aiki da LNG nan yana shi ne yake mataimakin managing director na LNG, wanda kuma daga London ya zo ya ɗauki wannan matsayin. Duk 'ya'yan Magajin Gari 'yan London ne. To amma su Murtala da irin su Yahaya ɗin da 'ya'yansu, kamar yadda shi yake gaya mu, hatta shi kansa mai ban labarin ya ce da 'ya'yanmu mu ma'aikatan gidan, to ai ba mu da wannan gatan. Ya ce da ni to wannan rashin gata shi ne ma ya sa don a lokacin in ka gama secondary school ma, to da kwaleji ce, kwaleji ce kawai a wannan lokaci. To matsayin Arewa a lokacin bai kai ana wani gasar daga sakandare in tafi na yi digiri ko na yi digiri biyu ko na yi digiri uku ba, saboda in ma ka yi digirin digirgir ɗin ko digirin ɗaya ma, ina ne za ka je ake buƙatar wannan takarda da za ka yi aiki? A lokacin babu faɗaɗar irin wuraren da ake buƙatar har sai an yi wani abin da ake ce masa mene competition na neman digiri, na yi digiri, na yi kaza. Babu wannan. Dama iya sakandare ne za ka fito ga makamai nan da yawa da kake so in kana so rabin ɗaukan kama ake aiki. Daga baya ne aka ɗanyi wata kwaleji a Birnin Kudu, kamar yadda yake gaya mun, nan ne za ka je ka ɗanyi abin da yake daidai da diploma ko certificates. So da aka tafiya sojan nan ba gata ba ne da Murtala ya tafi. Ya tafi ne kaga su 'ya'yan gidan, 'ya'yan asalin gidan da waɗanda suke kininsu ne na jini, duk London suke tafiya su yi karatu, saboda iyayensu aminan London ne. Amma mu da ke 'ya'yanmu 'ya'yan ma'aikatan gidan ne, irin wannan kwaleji kwaleji sun rumfa su waye suka tafi. Daga nan kuma sai ɗan ayyuka a NA da abin da ya kamata wannan. To wannan dalili shi ya ɗauki Murtala ya kai shi soja. Amma da jinin Magajin Gari ne, ya ce ai tare da 'ya'yan, kamar yadda 'ya'yan Magajin Gari da 'yan uwansa duk suka tafi London, da shi ma Murtala London zai tafi. Kasancewarsa ɗan ma'aikacin gida ne shine ya ƙare a soja, ba gata ne ya kai shi ba. To don wannan har wannan matsayi yana nan a matsayin ɗan Muhammadu Auci, ɗan ma'aikacin gidan Magajin Gari. To da Murtala ya shiga soja, Malam Yahaya yake ce da ni farkon abin da ya juya sunan mahaifinsa ya zama jinin gidan Magajin Gari shine yaƙin basasa da aka waye gari Murtala ya zamto shine abin da ake da Tura ke kira female protagonist, ko ya zama shine ƙahon karo, abin da Tura ke kira male protagonist, ya zama shine ƙahon karo na sojojin Najeriya. Sunansa yi cara, kusan shine komai a yaƙin. Ya ce to wannan shine ya fara juya martabar Murtala, ya tashi daga ɗan ma'aikacin gida Wannan ita ce ta fara sa masa rigar dangin Gyananci. Daga nan ne rigar Gyananci ta fara, kamar yadda shi Malaya ɗan gidan ne kuma damun gashi a wannan shafuka na wannan littafi, Friend of the Generals, Remembrances of First Leaders na Mu'azu Alhaji. Dama akwai shi a waɗannan shafuka. Wanda shi wannan tarihi Yaro 'Yan Leman, duk da cewa shi ma Mu'azu Alhajin ya gaya min ya zo gidan magajin garin, ya zauna kwana 4, ya nemi bayanai na tarihi, amma ba zai iya sanin siyasar da ta sa rigar ta cire rigar Muhammadu Auci ta sa masa rigar Riskuwanci na Fulatanci ba. Wannan shafin ba zai buɗu ba. To amma ɗan gidan yake ga daga inda ma aka sa wannan riga ta koma jininmu ne, ba wai ɗan ma'aikacinmu ba ne, tun daga shi ya fara ya zama wani ginshiki a duniya. Wannan shi ne da gaggawa ya mai da shi ya zama ahalin gida, ba ɗan ma'aikatan gida ba. Wannan shi ne dalili. To kuma ana kwana ana tashi, sai General Murtala ya karɓi ƙasar gaba ɗaya. ‘Ya'yansu da aka tura London ɗin sai ya zamto sai dai suna da manyan mukamai na ma'aikata kaza, sai ga shi ƙasar gaba ɗaya Allah ya bashi. Ya tafi soja da sunan rashin gata, ya zo kuma Allah ya danka masa ƙasar baki ɗaya. Wannan ita ce siyasar soja wacce ta mai da mahaifin General Murtala ya tashi daga Muhammadu Auce zama Muhammadu Niskuwa, ya tashi daga Bukuruku ya zama Bafulatani Bananki, kamar yadda wannan tarihi yake. Wannan daraja da Allah ya ba General Murtala ita ce ta sauya masa jini, ta mai da shi jinin gidan magajin gari. Saboda wannan ɗaukaka da Allah ya bashi, suka mai da shi ɗansu na jini, ba ɗan ma'aikacinsu ba. Wannan shine abin da ya faru. Mun yi wa duniya wani alkawari, dole mu cika, kuma dole ne a fito da cikakken tarihin General Murtala wa duniya. Wannan shine gaskiyar abin da yake tarihinsa.
Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure kenan ya mana bitar kaɗan daga cikin abubuwan da suka gabata. Yanzu kuma cikin yardar Allah, Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure zai ɗora akan inda ya tsaya a baya.
To sai mu koma kan yaƙin basasa, mu cika 'yan abubuwan da za su iya cikuwa. Abin ba zai, muna buƙatar mai kwanaki, mai makonni muna faɗa, musamman dai abin da Allah ya sa na sani game da tarihin. Sannan in za ku bani watanni sai in taimako amai ta sanar da ku General Murtala. To zan sake buɗe muku wani babin yau. Babi na biyu, sai mu ɗauko bayan General Murtala. To shi kuma rashin yin yaƙin basasa fa duniya ta sani na nufin cewa da yanzu babu wani ƙullace tsakanin ƙabilun, manyan ƙabilun Najeriya guda uku, da kuma babu ƙullace tsakanin mutanen da ake cewa na Neja Delta da Ibo ma gaba ɗaya. Da duk yaƙin basasa ne ya haifar da wannan, wanda in ka bi diddigi kamar ƙabilar Ibani, wacce mu muka rayu da ita lokacin da na zauna ne aiki a Boni, su ne masu ƙabilar Iboni, wato masu ƙabilar Boni. Ibani ne ƙabilu manya-manya guda biyu, ƙabilun Penfold da ƙabilun Brown, waɗanda su ne masarauta ɗin. To dukkaninsu asalinsu Ibo ne, duk da cewa Turawa nan suka fara zama, su suka fara aure koko wato kusantar matekunsu, wanda 'ya'yan in ka dube su da ga wato abinda Bature ke kira kamar mulatto ne, baƙaƙen fata ne, wato ruwa biyu dai da muke faɗa mu da Turanci muna cewa half caste ko, to mulatto a standard English, wato ruwa biyu ne, saboda Turawa ne asalin waɗanda suka dinga barbara iyayensu. In ka je Boni ka zauna za ga su yasa ma suke kiran wurin kingdom, Bonny Kingdom. Suna da wannan wato myopic assumption cewa su ba ma ɓangare na Najeriya ba, kingdom ne mai zaman kansa, saboda wannan tasiri biological abun nan da yake ɗaukan su cewa su 'ya'yan Turawa ne. To wannan shine. To su Ibo ne yayi ba ne, haka nan Ikwerre, haka nan Ogoni, dukkaninsu 'yan Niger Delta nan, haka nan Itsekiri, haka nan duka ƙabilun nan. In reality Wato Ibo ne. To amma wasu dalilai suka sa suka zama daban da yarukansu. To yaƙin basasa, tunda da suna ɗauka kamar kini ɗaya ne, illa iyaka wasu dalilai sun zo sun rarraba, amma dai kini ɗaya ne, don har yanzu suna jin juna. Akwai kalmomi da yawa da suke shiga juna. To amma yaƙin basasa shi ne ya haifar da rashin jituwa. Ba sa ƙaunar Ibo, ba sa ƙaunar kuma zama da Ibo, ba kuma sa so a ce su yan Ibo ne. Yaƙin basasa ne. Yadda yaƙin basasan ya sa Ibo suka zama abokan gaba na jini na mu mutanen Arewa, musamman Hausa Fulani, haka kuma ya haifar da rashin jituwa tsakaninsu da rashin ƙauna tsakaninsu da Yarbawa. Duk yaƙin basasa ne haifar da wannan. Wanda kuma wannan shafi ne mai zaman kansa da Allah zai sa masu karatu za su duba littafina Foundation of the Faulty Thought a juzu'i na biyu, wannan Bakara da Nasin wannan abin duk an yi bayaninsa. To yaƙin basasa ne. To ashe da an saurari General Murtala, duk wannan rashin jituwa yau da ke tsakanin Ibo da Yarubawa, rashin jituwar da sai dai alkiyama ta daidaita shi, amma duniya ba za ta iya daidaita shi ba, don har ya fi zafi akan namu da Ibo. Of course ya fi zafi tare da mu, a wurinmu zai fi zafi saboda mu aka kashe, ba mu muka kashe musu ba. To amma ya fi zafi a tsakaninsu. Likewise, rashin jituwa mai zafi tsakanin Ibo da ƙabilun Niger Delta ya fi zafi fiye da rashin jituwar da ke tsakaninmu da Ibo. Amma duka waɗannan wato jarirai ne da aka da yaƙin basasa ya haifa wa ƙasar nan. To ashe da an saurari General Murtala, da wannan ɗin ma ba zai faru ba, da duk waɗannan rashin jituwa ba zai yi ba. So da aka ƙoƙarin Janar Murtala da hangensa da aka zubar shine fa ya zamto sakamakon duk waɗannan rashin jituwa, wacce kuma dole da ita za mu mutu, sai dai abin da Allah ya yi, kuma babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Kuma kaga shine ya haifar da kowa yake kokawar kawai a bashi ƙasarsa, kowa kawai a bashi ƙasarsa. Mun ƙi yarda da cewa ma ƙasa ɗaya ce a cikin zukatanmu. Mafi yawansu su kowa yana ɗaukan wani abu a cikin zuciyarsa, wanda wannan shine ya haifar da Nigeria is not a nation, it is a mere geographical expression da General Amin Obafemi Awolowo yake faɗa. Duna daga nasaba da wannan. To saboda haka General Murtala a shida an bi shi ba kawai iya Najeriya ta zama guda ba ne, duka waɗannan lamura ma da ba su faru ba. To menene nake so na faɗi ana shi ne, wato shi kansa yaƙin kusan za ka iya cewa ƙaddara ce da Allah ya haifar kawai don ya bayyana wa duniya wani ɗa, shine Janar Murtala. Amma da ƙasar da hankali da tsayayyen marubuta, tsayayyen masu kula, tsayayyen wanda ba sa waɗanda ake kiransu cognizant writers ɗin nan, to da General Murtala za ka ga kamar ƙaddarar yaƙin basasa shine fito da wani ɗa, shine General Murtala. Amma rashin kula kuma, da wannan General Murtala biologically ya ɗan Yarbawa ne, wato uwa da uba, bai zamto ɗa ne wanda ake ɗaukan ɗan Hausawa ba ne, to da za su fito da wannan martabar tasa. Ina tabbatar muku da wannan. To Janar Murtala ya aka yi aka kashin farko aka fara karya Ibo, ƙarfinsu ya ragu, ya zamto ba su da wadatattun sojoji da a lokacin za su iya fuskantar Najeriya ɗin. Muka faɗa a darasinmu da ya gabata cewa shi ne ya fara amfani da mutanen Niger Delta ɗin, ƙabilar Ibo, mutane guda biyu waɗanda na yi bayaninsu cewa dukkaninsu 'yan ƙabilar Ibani ne, wato Chief Daffa Bare da ɗan uwansa Mr. Brown, da su ne masu sarautar asali ta wato masarautar Boni wadda take cikin jihar Rivers. To shi Janar Murtala bai saurari Supreme Military Council ba, wacce ita a lokacin take ganin mai yiwuwa ne A sasanta lamarin tarzomar Ibo na fita daga ƙasan nan. Su Supreme Military Council bisa shugabancin shugaban ƙasa Gowon suna ganin mai yiwuwa ne abu abin da lalama za a sasanta. General Murtala na ganin abin ba zai taɓa yiwa yadda suke tunani ba. To bisa wannan sai ya zamto shi ya ƙyale su da nasu tunani, shi kuma ya ci gaba da nasa tunani. To ɓangaren nasa tunanin shine ya amfani da Mr. Dappa Bare, kamar wanda a lokacin shine shugaban dukkanin ƙabilun, wato a kudancin ƙasar nan baki ɗaya. Ya yi amfani da su, wanda har a wannan matsayi suna ɗaukan kansu uwa ɗaya uba ɗaya da Ibo ɗin. To in disguise ya amfani da su, shine ya jefa farofaganda a kunnuwan sojojin Ibo, wato na Biafra ɗin. Ya jefa tarzoma da rikici da firgici a cikin zuciyoyin sojojin Niger Delta waɗanda suke 'yan South South ɗin. Kuma abin da ya faru kenan, saboda da aka fara yaƙin, gaskiya ne su sojojin Biafra sun mamaye Rivers, tun da a nan lokacin Niger Delta nan ne wuraren da aka samu mai, nan ne zuciyar ƙasar. To the extent Murtala, gidajen da Ibo suka dinga kwacewa na ƙabilun Ikwerre da Ogoni, shi ne bayan an ci nasara Murtala ne ya tsaya tsayin da kayan mayar musu da gidajensu da kamfanoninsu. Wannan dalili ya sa suke ƙaunar Murtala har alkiyama, wanda mu mun gani da muka yi rayuwa a wurin, mun san yadda suke daraja mu saboda darajar General Murtala. Shi ne ya kwato musu haƙoƙin gidaje da kamfanoni da dukiyoyinsu da Ibo suka mamaye, nan da nan suka mayan nasu. General Murtala da ya ci ƙasar, ya ci yaƙin, shi ne ya tsayin daka tun daga Rivers zuwa Port Harcourt, amin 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 amin, zuwa Calabar, zuwa Bendel, that is Benin ɗin, zuwa Delta ta yau, zuwa su Bayelsa nan. Duk Ibo sojojin sun mamaye, sun ƙwace waɗannan dukiyoyi tun kafin a yi nasara. To Murtala ya mayar musu. To daman wannan firgicin ya nuna musu cewa in suka yadda, saboda natural crafty na Allah ya halicci Ibo da shi, to za su zama bayi. Da wannan ya yi amfani ya tarwatsa sojojin Biafra, 'yan Niger Delta suka fita. Ai da su ne ya zo ya yaƙin ya ci nasara, wanda ya zamto Biafra ba su da mafita sai dai waɗanda suke ƙarti a ɗauka ya musu train, upstart training, nan da nan kawai su wasu su zama sojan. Haka kuma aka yi. To nan nasara ta farko kenan. To nan me nake faɗa ya haddasa yaƙin? Rashin sauraron Murtala. To ko menene ya sa yaƙin ya shekara 3 ana yi, wanda yaƙi ne wanda bai kamata ya wuce wata 3 ba, ya yi daɗe ya wata 6? To abubuwa ne wanda zan ɗan fito muku da dalilai a gurguje. Dalili na farko, kamar yadda Major General Abdulkadir Ndayako, Chief Imam na sojojin Najeriya, wanda shine head na limaman sojojin Najeriya na ƙasar baki ɗaya a wannan lokaci, shine chief ɗinsu, kuma shine wanda ya zamto wato kafaɗa da kafaɗa tun da aka fara yaƙin nan har aka gama yana tare da General Murtala. Duk inda aka shiga yana tare da General Murtala. To shine yake faɗa a cikin, muka duba shafi na 205 na littafin Friend of the Generals, za mu gani Major General Abdulkadir Ndayako yake cewa ɗaya daga cikin abin da wato me ya kawo yaƙin ya shekaru 3, saboda shi General Murtala gaba ɗaya, kamar da General Ndayako ke faɗa, ɗaya daga dalilan da suka ba shi nasara shine idan ya duba abin da ƙasar ta rubuta na tsarin wato yaƙi ɗin, idan ya duba ya ga babu nasara, babu alamunta, inda aka ce za a yi aiki da wannan, General Ndayako ya ce kawai watsar da wa yake yi, shi ya zauna ya ƙirƙiri abin da yake da tabbacin zai zamto yana da amfani guda uku, triple advantages, kamar yadda ya amfani da shi. Yana da amfani ga rayuka da welfare na sojojin Najeriya primarily. Secondary kuma Zai zamto wa ƙasar alhairi in an aikata, tun da nema ake a mai da ƙasa ta koma ta zama ɗaya kamar yadda take. To in an aiwatar da wannan abin da ya tsara, za a kai ga cin wannan. Wannan shine abubuwa guda biyu. Na uku shine shi kansa yaƙin, abin da ya tsara ɗin nan, wannan abin zai zama ruwa yaƙin alhairi. To inda ya tabbatar da wannan, to baya saura, kawai zai consulting, mana zai ɗan shawarci sojojin da suke tare da shi, musamman heads ɗin da suke tare da shi. To amma me yake daƙile shi, in ji Janar Ndiyawo? Abin da yake daƙile shi sa har yaƙin ya tsawo shine a cikin ɗaya, wato ɗaya daga cikin dalilin da ya sa yaƙin ya tsawo kenan. Ya ce so da yawa General Murtala kan zo da wani tsari, tunda Allah ya ba shi wannan fikirar, kamar yadda Ndiyawo yake faɗi. Allah ya ba shi fikirar zuwa da wato dabarun yaƙi na tashin hankali. To in ya tsara lamarin, to da yawa yanzu nan da za a aiwatar da wannan, yanzu yanzu nan ne nasarar da ake zato ta minti 10 ko kuma ta shekara 10, yanzu za a same ta cikin minti 10. Shafi na 205, Janar Ndiyawa ke faɗin wannan. Wani tsarin da za a yi yaƙi ne wanda aƙalla sai an shekara 10 za a cimma na wannan nasara, amma in Murtala ya wani tsari da za a aiwatar, in Allah ya da ya ce in ya yi nisa a kwana 10 za a cimma wannan nasara, saboda yadda tsarin yake. Ya ce to abin da yake ya kashe wa General Murtala jiki bai yi nasara ba, ya ce saboda wato gaunin riƙonsa da addini shine ya zamto lagonsa, wato shine ya zama weak spot ɗin shi, shine ya zama vulnerable spot ɗin shi. Gaunin riƙonsa da addini kuma shine kuma ya zo ya zama masa rauni. Ta yaya ya zo ya zama juxtapose ko? Ta yaya son addini da aiki da addini kuma zai zo ya zama mutum rauni? To shine Janar Ndiyawa yake cewa duk yadda Murtala ya tsara lamari, ga nasara ruwa-ruwa a cikin tsarin, amma idan akwai wani abu in na duba na ga cewa akwai inda ya saba wa shari'ar Musulunci, to shi weakness na Murtala, ka ce masa in aka yi wannan abun an saba wa Allah, da ka faɗi wannan, to shi kenan, shi ka kashe shi, dukkan wannan abu zai yadda shi. Wannan shine weak spot ɗin shi naturally, in ji Janar Ndiyawa. Duk tsari ga nasara ruwa-ruwa, amma da ka duba akwai wani abun da saba shari'a ne, kana faɗa mar, to wannan abu ya wargaje, ya gama. Baya yadda ya wani abin da ya saba wa Allah duk halin da ake ciki. Janar Ndiyawa abin da yake faɗi ke ce kai ni kaina General Murtala ya zama duk da yadda yake da tsaurin nan baya juyuwa, saboda in ya hau kan gaskiya ba a juya shi. Ni Allah ya mai min da shi kamar 'yar tsanaka nake juya shi. Ce me yasa? Saboda shi in dai ka ce masa Allah ya ce, to ka gama da shi, zaka juya shi yadda kake so. Wannan yasa nake juya Murtala yadda nake so, saboda ina juya shi ne da sitiyarin Allah ya ce, Annabi ya ce. A cikin shafi na 205 zuwa da shida za ga wannan bayani, Friend of the General, yana da yawa ke faɗin wannan. To wannan doubtfulness da 'yan boko ke faɗa na in Murtala ya tsara abu amma akwai sabo na addini, na ɗaya daga abin da ya taka rawa, tun daga abu ne ruwa-ruwa za a yi nasara, in aka yi executing wannan abin cikin 'yan mintuna za a yi nasara, amma tun da akwai saɓawa shari'a sai a bar shi. Wannan na ɗaya daga factors da suka sa abuwa suka dinga delay. Wannan kenan. To sai mu koma ɓangare na wani abu shi ma ya jawo yaƙin nan ya shekara 3 maimakon wata 3 ko wata 6, don ba in reality ba gaskiya ce ta sa yaƙin Najeriya, yaƙin basasa Najeriya da Biafra ya shekara 3 ba. Babu dalilin wannan da abu ta Janar Murtala, duk da ana kausa yaƙi. To ɗaya daga ciki shi ma na biyu shine lokacin da Janar Murtala, mun yi bayani a makon da ya gabata, General Murtala mun yi bayani inda ya ci Onitsha, ya maida ita shalkwatarsa.
Wanda duk fafutukar da yake yi dama shi ne ya samu base ɗin shi a Onitsha. In dai ya samu base a Onitsha, to an gama wannan yaƙi, ya cinye Biafra, ya gama. To kafin ya cinye, kamar makon da ya gabata mun yi bayani, daga Federal Military Council bisa jagorancin General Gowon da irin directives da 'yan boko suke faɗa suka dinga bayarwa, wato an dinga tattaɗe General Murtala, an dinga taɗe shi, ga nasara in zai ci a taɗe shi, har ta kai ga lokacin da ya je ya ci Benin, sai ya zamto aka sa masa wata takunkumai cewa ma ɗebe sojojinsa don wannan zone ne na Mamman Shuwa. Duk wannan wasan kwaikwayon an yi shi. Janar Murtala, kamar yadda Abdulkadir Dayawa ke faɗa, in dai ya yi decision ya tabbatar da cewa aiwatar da wannan lamari shi ne zai zamto wa wannan yaƙin nan alhairi, shi zai zama wa sojojin Najeriya alhairi, shi ne zai zama wa Najeriya alhairi, to baya sauraron duk abin da zai faru, komai za a yi masa dai, amma baya karɓar wani umarni, kuma zai ci gaba da wannan. To bisa wannan dagewar ta sa daga Benin ɗin ya tsallaka ya kama Onitsha. To da ya kama Onitsha ta tabbata, don ya tura Janar Shehu Musa Yar'adua ne daga Benin ɗin. Kuma plan ɗin da aka yi shine Musa Yar'adua, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, zai kama Onitsha ne cikin kwana 7 ko kuma kwana 10, in an yi nasara a kwana 7, amma dai dole zai ɗauke shi kwana 10 bisa tsari na dabarun yaƙin sojoji. Abin mamaki, Shehu Musa Yar'adua ya kama Onitsha cikin kwana 2, ba kuma Onitsha kawai ya kama ba, daga Benin ya dinga gamawa da duk wani abin da yake zai tunkaro shi daga sojojin Biafra, ya ɗauke sai share su, ya shiga Onitsha ya share su, ya karɓi Onitsha cikin kwana 2, daga Benin zuwa kwana 2 Shehu Yar'adua ya kama su. To wannan ya sa Janar Murtala gaba ɗaya ya tashi da bataliyoyin gaba ɗaya ya je kama Lagos, amin amin Onitsha, ya mai da ita shalkwatarsa. To daga nan tun da Onitsha ta kamu, shi ne ya shiga jirgi, saboda makamai kuma sun yi karanci, abinci ya karanci, ya shigo jirgi ya dawo Lagos. To Janar da yawa ya ce tare muka zo Lagos da shi, tare muka shiga muka ga Janar Gowon. Ya ce to abin da ya bashi mamaki, so yake a fuskar dukkanin shugabannin sojojin ƙasar nan da suke Lagos ya ga wani abu da Bature ke kira glad tidings, wato ya ga farin ciki da annashuwa cewa abin da Allah ya ba su nasarar nan dab ake da a gama da Biafra, Najeriya ta zama ɗaya. Irin wannan fusakun yake zaton zai gani, ya ce sai yana ganin fusaku daban. To at last da ya yi ignoring wannan, ya yi requesting makamai. To a nan ne nan ma aka sake samun wani delay ne. Ɗaya daga abubuwan da suka sa yaƙin ya kai wannan shekarun kenan, tunda Murtala makamai kawai yake nema, tunda ya kama wani shi kawai zai ratsa, zai keta ya je Nnewi. Da ya je Nnewi, ya ce da hannu zai kama Ojukwu, yaƙi ya gama kenan. All he needs shine cikon makamai. Ya yi alkawarin da hannu zai kama Ojukwu, ba kisa, da hannu zai kama shi, kama shi an gama da yaƙi. Saboda ka ya dawo request na makaman, sai aka ce babu. Saboda haka aka zauna aka haɗa shi da ministan kuɗi na lokacin, shine Obafemi Awolowo. To a nan sai ku saurara, ga wani sabon bayani da duniya ba ta san shi ba, kuma dole ne a fito da shi. Mai hankali zan ba shi, zan miƙa shi a fuska ta ilimi. To ku masu ilimi ku saurara da ilimi, za ku gane wani saƙo nake turawa nan ko da ban fito da shi ba. Aka zauna da ministan kuɗi Awolowo da Murtala da team ɗinsa. Ministan kuɗi ya ce ba zai saki kuɗin makamai ba sai dai bisa wato sharaɗi guda ɗaya, shine General Murtala da kansa zai tafi ya je London ya siyo waɗannan makamai. Akan wannan sharaɗin kawai zai saki kuɗin makaman nan. To ai kaga za ga kamar wani abu ne mai kyau cewa ya an amince Murtala amintacce ne, ba za a ba da kuɗin hannun da ake zato zai zama akwai wani menene abin da ake cewa walawala ba.
Shi saboda gaskiyarsa, kuma daman shi ne ake neman makaman, to shi da kansa ya je so ya zaga kamar wani abu ne mai kyau. Murtala ya sa hannu, shi zai je. Sannan aka kafa kwamiti na, wato menene suka ce, na procurement na makamai. Kwamitin sai aka ɗora shi ƙarƙashin Malam Aminu Kano, shi ne zai zama shugaban wannan kwamiti. Duk aka yi aka gama. Procurement committees na WIFAN suka sa hannu, aka ba Murtala kuɗi, ya tafi London da kansa. Inda wannan suna tare da shi. Shehu Yar'Adua kuma ya bar shi ya riƙe wani shi kafin ya juyo, don abu ne da yake zaton kwana 3 ya dawo da makamai kawai za a ci gaba da yaƙi. Sai ya zama ya tafi Lagos. Ndiawa ya ce abun mamaki, mun sauka a London, abin da muke zato daga masauki washe gari daga embassy za a shirya mana, za mu je kamfani daman shi embassy Najeriya ya riga ya shirya tsakani da kamfani, muna zuwa kawai za mu ce shalkwatan wannan kamfani, a je a fara maganar siyan makamai, a yi processing, a yi kaza, a sa hannu, shi kenan. Ya ce to sai abin ya ba mu mamaki, kawai sai aka ce da mu mu wuce embassy na Najeriya kai tsaye, kawai High Commission na Najeriya aka ce kawai mu ce nan. Da muka je High Commission sai muka samu madaraktoci da manajojin kamfanin, a nan ne za a yi maganar siyan makamai ɗin, ba a yarda mu mu je kamfanin ba. Aka tara su High Commission na Najeriya, a nan muka je muka same su. Ba wani damuwa, Janar Murtala ya ci gaba da tattaunawa da su. Aka yi zama na rana ɗaya, aka tabbatar da adadi, aka tabbatar da kuɗaɗe, washe gari za a zo a yi proceeding, a sa hannu, shikenan sai maganar supply ɗin, a saki makaman, sai maganar zuwa a loda sa jirgi, sai koma. Ya ce muna ƙoƙarin sa hannu kawai sai ga signal waya daga shugaban ƙasa da kansa cewa Murtala ya dakatar da sa hannu akan sayan waɗannan makamai, kuma immediately daga samun wannan signal ɗin ya koma Lagos, ana buƙatar shi. To kamar yadda Janar Ndiawa ya faɗa, Murtala in dai tsari ya tabbatar da in ya wazartar da shi, shine zai zamar wa Najeriya daidai, zai zamar wa yaƙin da ake yi daidai, shine zai zamar wa sojojin Najeriya daidai, to baya ɗaukan wani directives, kawai yana kauce wannan yayi abin da shi ya tabbatar shine daidai. Wannan dalilin yasa bai saurari wannan sako daga shugaban ƙasa ba, kawai ya ci gaba da tattaunawa na sayan makamai, aka sa hannu, ya biya kuɗi, aka loda, sannan ne ya taso tare da jirgin da makaman suka taso gaba ɗaya. To wannan sai ka duba shafi na 208 zuwa 209, Friend of the Generals, Remembrances of First Leaders, Ma'azu Alhaji, za ga wannan bayanin. Suka taso suka sauka a Kano. Muna sauka a Kano, Janar Ndiawa sai ya ce, sai muka samu wannan mutum da ake ce masa Tijjani Hashim, a lokacin shine Turakin Kano, yana jiran Murtala. Da muka sauka suka samu private tattauna, ya ja Murtala wuri ɗaya suka tattauna. Bayan kamar rabin awa ya dawo, ya ba Murtala shawara kar ya yadda ya wuce Lagos. Ashe wato menene ake cewa, me ake cewa rumors ɗin nan, wato jita-jita ya yaɗu akan cewa wai waɗannan makamai da General Murtala ya tafi siyowa ba makamai ne, an juya maganar, makamai ne da zai siyo against gwamnatin Najeriya, ba wai makamai ne wanda za a je a ci gaba da yaƙin da ake yi ba. Ita Najeriya maganar juyin mulki ne, saboda ana samun abin da ba su ko za a juya gwamnatin, in ba juya gwamnatin aka yi ba wancan yaƙin ba za a iya gama shi ba. Sai masu hankali su gane me yasa aka ce dole ba za a bashi kuɗin ba, sai dai in ya sa hannu shi zai je ya siyo. Na ce muku za kamar abu ne mai kyau, amma da ya je kuma sai aka juya abin cewa zuwa iya sai makami kawai, sai rumors. Sau da aka kawai an saki oda a kama Murtala cewa treason ne, ya tafi sai makamai ne against gwamnatin Najeriya. Don wannan Tijjani Hashim ya ce masa to kar ka karasa Lagos. Yana fitowa kawai ya shiga jirgi a kai shi Lagos din. Ya ce mu zo mu tafi, mun yi mun yi da shi, Janar da ya ce mu zo mu tafi. Muna sauka a airport sai muka tarar da labari ya sha bamban.
Sojojin da suke department na signals, abinda kawai muka tarar shine su ne wa Murtala sarawa irin ta shugabansu da masa maraba. Daga nan Murtala sai ya wuce ofishin Mr. Ogunbode, wato shugaban, wato abinda ake cewa Comptroller General na lokacin na custom. Ya je ya same shi dangane da arrest warrant. Mr. Ogunbode ya ce bai da labari. To shi ma labari ne mai tsawo, ga wanda yake so ya ga 100% na wannan ya karanta shafi na 208 zuwa da 10, Friend of the Generals, zai ga wannan bayani. Aka yi wannan diramar aka gama. General Murtala dai ba maganar kamu, in ma da ita an janye ko ma menene dai, tsakanin gidan Inuwa Wada da ofishin MD Yusuf da wurare aka bi duk magana ce dai mai tsawo, aka yi aka gama. Saboda aka yadda da Murtala ya koma Onitsha, ya ɗauki makamai ya wuce Onitsha. Abubuwa ne aka yi su masu yawa waɗanda za mu yi bayanin su dalla-dalla, za su ɗauki tsawon lokaci. To aka ɗau makamai aka tafi Onitsha. Murtala ya fara raba makamai, sannan ya fito da plan na yadda za a ci daga Onitsha za a shiga Nnewi cikin kwana 3, General Ojukwu zai zo hannu, Kanar Ojukwu zai zo hannu. Murtala ya tsara wannan. Washe garin da za a tashi da wannan aiki kawai sai sigina aka turo da sigina cewa Murtala ya bar wannan wuri ya koma Lagos, ya bar wa IBM Haruna, General Major General IBM Haruna, shine zai executing wannan operation din, shi an masa transfer ya koma. To shine fa General Murtala ya bi umarni, ya miƙa wa IBM Haruna. Daga nan ya koma gidan ɗan uwansa Inuwa Wada a Fafa, yana jiran ɗan ya riga ya shirya kawai zai bar ƙasar nan, kuma ya bar aikin soja saboda abubuwan yayi yawa. In muka duba abubuwan da ake masa na abin da Bature ke kira, mai ake cewa, wato sabotage mai da Hausa, wato inda aka ringa masa yankan baya, yankan baya, duk nasarar da ya ci maimakon a yi murna sai a fitan masa da kwayare, amma ƙasar ce a gabansu. To da aka kawo dai wannan ya riski cewa akwai wani abu ba buƙata ake yi a yi nasara a yaƙin nan a ci ƙasar na mai da Najeriya ɗaya ba. Ya dawo gidan yayansa kawai ya ce shi ne ƙarshen aikin sojinsa, ya bari. Ya gama shiryawa, ya gama shirya kayansa kafin ma ya gaya wa kowa. Kawai yana da wani direban su ko ɗan Ladi ne, ya riga ya gaya wa ɗan Ladin ya je ya shawo mai ya zo ya kai shi ya zai koma London, ya bar Najeriya, ya bar aikin soja. Alhaji Yari 'Yan Leman a matsayinsa shine amininsa kuma shine yayansa kuma shine kamar za a iya cewa dai mai juya shi, da shi Janar Abdulkadir Dayawo da Alhaji Inuwa Wada, su su uku suka taru suka samu suka hadda suka sa Murtala a gaba. Ba zai yiwu irin wannan tunanin da yake ba zai yiwu ba. Ta yaya zai bar aikin soja? Ta yaya kaza? Ya ce shi Alhaji Yari 'Yan Leman ya ce mun fa awa 2 muna yi Murtala kamar muna gawa katako ba, ya riga ya deciding ya tashi kawai. Direban sai yana zuwa ya shiga mota, muka sa kayansa dole bayan da muka iya muka zira wa Allah ido, muka raka shi airport ya shiga ya tafi London, ya bar aikin soja. To yana sauka a London, abin mamaki sai abin nan na Najeriya, 'yan makaranta na Najeriya sun cika airport su ne masa maraba da ɗaga placard na yi wa Najeriya murnar ƙwace Onitsha da kuma murnar an kusa gama yaƙi, an kusa murkushe Biafra. 'Yan makaranta na kiɗa da bajujala da algaita da tsalle da rawa da suka tari Janar Murtala. Abin takaicin Janar Dayawo da suka fuskanta cewa Murtala ba da ya zo ne a mission na Najeriya ba, ya zo ne akan ya bar aikin soja, ya zo ya ci gaba da zama ya rayu a London ne. Nan da nan ya ce wannan murna sai ta juye ta duba shafi na 110 ga wannan Friend of the Generals. To wannan dalili shine ya ɗauki hankalin gwamnatin Najeriya nan da nan. To Janar Usman Katsina ne aka tura Don wannan shi kaɗai ne zai iya gaya masa ya ci. Amma haka ya tirsasa shi, ya dawo da shi, ya dawo da shi. To da ya dawo da shi ɗin, shi ne aka sake tura shi ya koma wannan position ɗin shi na inspector na mai sunan shi na signal, abin nan signal. Yan kwanaki kuma aka mai da shi minista na communication. Amma dai Onitsha sai dai tsare-tsarensa aka ci gaba da yi. Bisa wannan tsari aka je aka ci Nnewi, Ojukwu ya gudu ya bar ƙasar, Philip Effiong ya zo ya yi surrendering Biafra, aka yi celebrating Nigeria ta zama ɗaya, amma based on plan and execution na General Murtala.
Alhamdulillah, domin samun tarihai da sharhi akan siyasa da sauran al'amuran yau da kullum waɗanda suka shafi Najeriya da ma duniya gaba ɗaya, sai ku ci gaba da bibiyar wannan gamayya ta Warurism in Northern Creed. Ni Sani Yusuf daga Saminaka nake cewa sai mun haɗa gaba.